To kaga a gabaki ɗaya idan ka duba haƙiƙanin abin da Allah yake nuna mana, girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk Ƙur'ani, duk inda za ka ɗauka, duk gaɓar da za ka ɗauka a Ƙur'ani, to sai ta nuna haska maka take girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda Sayyida Aisha take faɗa, ɗabi'un manzon Allah Alƙur'ani. Shi yasa Maulanmu Shehu Ibrahim yake faɗa, yake cewa kai ɗan uwa in baka shawara, duk wani rikice-rikicen ka aje. Sabili salami iqtifa ma an jalalati yiru. Hanya ta zaman lafiya, ka bi duk abin da aka rawaito na girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da zaka faɗa masa kai ɗan adam da baki, kai inda gaɓaɓɓunka za ka yi magana ma ba za ka ƙara shi ba. Saboda Allah ya cika shi, ya masa madadi da abin da kaf halitta babu wanda ya isa ya ƙara ko ya rage. Ƙarshen girma dai, duk wanda ya san kaɗaitaka ta zatin Allah, ga Allah, wanda ya san Allah ya san an ce ga Allah, to ba wata magana.
Na haka yake.
Amma Allahn da kansa ya ce to ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yardarsa kake nema, to ba za nemi yardarsa tare da manzon Allah. Soyayyarsa kake nema, nemi soyayyarsa tare da manzon Allah. Saninsa kake nema, san shi tare da manzon Allah, kamar yadda shi kanshi Allah ya faɗa, ya ce ba a san shi ba sai da manzon Allah. Ya ce ni taska ce wadda ba a san ta ba. Kuntu kanzan makafiya. Allah ya ce ba a lokacin da na yi nufin a sani sai na bayyanar da haƙiƙanin halara Muhammadiyya. Allah ya ce da shi aka sani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk wanda ya san Allah a girma da zati na Ubangiji, Allah ga shi ya isa ya komai, amma ya ce da manzan Allah ba dan kai ba, ba dan kai ba.
Ya Rasulullah.
To manzan Allah yana da girma, duk ta inda aka ɗauka magana ce doguwar magana. Don haka ɗan adam ko ka kama ko ka saki ko ba a faɗa maka ba, ka san manzan Allah yana da girma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, ko ba faɗi wata magana ba ma gaba ɗaya wannan ka kalle ta. Allah farko ta yana yi, ya ce mala'iku suna yi, ya ce muminai kuma ku.